A matsayinka na ɗan arewa wanda kai ganau ne ba jiyau ba, kana ganin irin matsanancin halin da aka jefa al'ummarka. Ana zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba. Ana ƙone mutane da ransu a cikin mota. An ƙone kasuwanni, an kai farmaki a gida, an kai farmaki a daji. Babu wani guri da yake da aminci, hatta gadon asibiti a ƙasar mu Najeriya ba a ƙyale ba. 'Yan ta'adda sun kai farmaki, sun bi gado-gado, kuɗaɗen da ake ba wa marasa lafiya na dubiya sun yashe. Rashin aikin yi da tsadar rayuwa da sauran matsaloli da ke addabar al'ummar arewacin Najeriya. Idan waɗannan ba su ishe ka su zama hujjar da za ta sa ka duba naka mai kishin ka wanda ya cancanta ka yi ba, to baka san ciwon kanka ba, kuma ka cancanci al'ummar ka ta yi Allah wadai da kai. Naziru Sarkin Waƙa, shahararren ɗan mawaƙin siyasa wanda ya fice wajen yi wa 'yan siyasa waƙa tsawon lokaci, an zanta da shi a shafin DW Hausa, ya faɗi manufofinsa na komawa ɓangaren Atiku. Ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci waɗanda ina so kowannen mu ya kalli wannan hirar daga farkonta zuwa ƙarshenta. Zai ji wani abu guda ɗaya wanda ya sa a da ina munanta zato ga dukkan mawaƙa, ina ganin ba su da manufa a cikin waƙoƙin siyasar da suke. Amma wata magana da Naziru ya faɗa ta sa na kyautata masa zato cewa shi mai kishin al'umma ne, ba wani abin da zai samu yake hange ba. Mu kalli hirar daga farko zuwa ƙarshe, za mu ji wani abu da ya faɗa wanda yake tabbatar da cewa ba haƙiƙanin abin da ake zato cewa kuɗi yake hari ba shine abin da ke gabansa, domin misalin da ya ba da hujja ne akan abin da ya faɗi cewa akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
Ta tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma mun ma kai ta kusan nan ga amsar maganar Atiku, shi ne zai gyara ƙasa malam.
Ka yi magana ka ce maganar zuci ce ta fito fili a wannan waƙa ta sai an ba su wuta. Kamar menene a zucin naka?
Eh, a zuciyarmu gaskiyar magana kai tsaye muna so ne da gwamnatin APC da wani da candidate ɗin APC da wasu candidate na matakin gwamna da duk wanda bai cancanta ba kawai yayi nasa waje. To wannan shine misalin APC sai mun ba ta wuta.
Wasu kuma suna ganin kamar ko wuraren shi Wazirin Adamawa waɗanda ya fi biya da kyau sosai in an masa waƙa.
Gaskiya ne, duk wanda ya san Wazirin Adamawa ya san yana da wannan abin ana faɗa. So amma me abin da muke gaya wa mutane shine wallahi tallahi duk abin da za mu yi wa Najeriya in dai a matakin shugaban ƙasa ne, wallahi ba za mu kalli kuɗi ba.
Sai dai kuma a gida Kano ana ganin hotunan ka da ɗan takarar gwamna na APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shin kamar za a sare kenan Naziru Sarkin Waƙa zai yi shinkafa da wake a zaɓen 2023?
Duk wanda na zo na tambaya Gawuna zai ce maka mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda baya rigima da kowa, mutum ne mai kaza. To ita kuma har ga Allah ina gaya ma wannan siyasar Kwankwasiya a wannan karan a jihar Kano ni ban san inda ta ba.
Masu bin mu a wannan dandali, muna muku marhaban da kuka kasance tare da mu a wannan lokaci. Sunana Zaharaddin Umar Dutsen Kura, kuma a wannan karan ina farin cikin kawo muku fitaccen mawaƙi da ya shahara wurin yin waƙoƙi na sarauta da zamantakewa da ma na siyasa, wato Naziru M. Ahmed, wanda ya fara yin harkar waƙa shekaru 22 da suka wuce. Haji Naziru, barka da shigowa wannan tattaunawa tamu ta DW Hausa.
To ina fa muku barka da saduwa ni ma.
A baya-bayan nan an ga Naziru Sarkin Waƙa da sauran mawaƙa sun shiga sun kama waƙoƙin siyasa hurjanjan. Kamar kiɗa ne ya sauya, rawa ta sauya, koko dai menene ke faruwa?
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Muna roƙon Allah ya kyautata harsukanmu da kuma zuciyarmu baki ɗaya. Eh, gaskiya ne, kusan in ka kalla za ga baki ɗaya kamar masana'antar Kannywood duka ta juya fannin harkar siyasar Najeriya. Kusan abin da ya faru shine mu ta ɓangaren mu dai, duba da layin da muka ɗauka, mu muna kawai mun ɗauke shi ne kaman Don ya zamana cewar mun nuna mafita wacce take kai tsaye ga musamman arewacin Najeriya ta wani ɓarin da kuma ma Najeriya duka.
Akwai wannan waƙa da kai ta APC sai kun bata wuta, wanne hali wannan waƙa ke ciki?
To, wannan waƙa dai kusan tana nan tana mana aikin da ya kamata. In ce waƙa ce aka yi ta ta zancen zuci ne ya fito fili. Kusan a fili dai kowa ya gani abin da muka yi tunani wa APC ba shi muka samu ba. Duba da yadda abubuwa suka ta tafiya, sai muka ga ya kamata cewar mu canza sheƙa. Kuma kaman duba da yawancin mawaƙanmu da 'yan fina-finai su sun kalli wancan ɓangaren, sai muka ga mu bari mu bi inda muke ganin shi ne ya dace kowa ya bi. Ka san akwai wani kuskure da muke yi, ko da yake ba kuskure ba ne kuma kuskure ne ni a wajena. A siyasance in ka ɗau ɗan takarar da kake so ka waƙe shi, su mutane kawai suna ganin ka yi nan kenan ko? To wannan dalilin ne yasa kawai kai tsaya a matakin shugaban ƙasa mu kuma muka waƙe Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. To ita kuma wannan waƙar kaman waƙa ce wacce take nuna irin yanayi na damuwa da arewacin Najeriya ke ciki.
Ka yi magana ka ce maganar zuci ce ta fito fili a wannan waƙa ta sai an ba su wuta. Kamar menene a zucin naka?
Eh, a zuciyarmu gaskiyar magana kai tsaye muna so ne da gwamnatin APC da wani da candidate ɗin APC da wasu candidate na matakin gwamna da duk wanda bai cancanta ba kawai yayi nasa waje. Duk wanda kawai mutanen jiharsa ko mazaɓarsa suka ga bai cancanta ba, kawai su yayi nasa waje. To wannan shine misalin APC sai mun ba ta wuta. Don canji ake so a yi zazzaga, kuma duk wanda aka zazzage ya kamata ya haƙura ya je ya zauna, ba zai iya komai ba.
Wannan waƙa ta APC sai kun bata wuta, kwana nawa kai ka tsara ta har ta fito ga jama'a?
To wannan waƙa ka san tun da muka yi shawarar yanke shawarar shiga APC, to already mun ajiye makamanmu, suna nan a ajiye. Tun daga lokacin da za a yi yanzu daga nan har zuwa zaɓe, in ba wani attack aka kawo mu tare ba wanda sabo ne ba mu taɓa ganinsa ba, duk irin attack ɗin da mawaƙi zai kawo mun san irinsa kuma muna da maganinsa a ajiye. Shi yasa yanzu in ka kawo attack ɗin a cikin minti 30, in mun san ya kamata mu tare, za ga ko minti awa ɗaya ba za a haɗa ba an ɗauko an turo ma. Waƙa ce wacce
Idan na fahimce ka kenan, kamar saboda an yi ma Bola Tinubu da ke APC waƙa shi yasa kuma kuka yi Wazirin Adamawa wannan waƙa koko?
Eh, kusan hakan ne, haka ne ma attack ne ana fito da wannan, mu kuma muka daɗe da wannan. To amma mutane za su ce ai an ƙare masa, an ƙare masa, an ƙare wa Bola Tinubu, ya duk ba mu tare ba. Still dai abin da ya sa ba mu tare ba, wannan ɗin ta ishi wa'annan duka da aka yi, duk abin da aka kawo wannan ce dai ita ce za ta ƙara tarewa. In an ƙara kawo abin dai sai an yi abin da ya tsallake wannan, muka an kawo attack ɗin da zai haure na wannan, sai kuma sai mu ɗauko mu taso wata. Ya yi kusa yanzu a ce an ƙare wa wata, wannan ɗin ai bata gama aiki ba, sai ta gama aikin ta tukuna sai mu ƙara kawo wata da izinin Allah.
A wasu wuraren yaƙin neman zaɓe ma za ka ga hata shi kansa ɗan takarar naku, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, in aka kunna ita wannan waƙa ta APC an ba ta wuta, haka za ka ga shi kansa yana ƙoƙarin rausayawa. A lokacin da ka kai masa waƙan nan a karon farko ya saurare ta, wani martani ya baka koko ya nuna?
Da gaskiya ƙwarai da gaske In ka lura za ga bidiyon da na je ya zagaya, alhamdulillah. To yadda muka tsaya ɗin nan muka gaisa, muka kuma yi mamin ɗin waƙa daidai yadda za mu iya mamin, ya kuma nuna jin daɗinsa a fili. Sannan kuma ya muka alƙawarin in Allah da mu kuma za mu mara ma baya, ya kuma nuna maraba da hakan. Sannan maganar da in an je gu za a ga yana yin ta, ba shi kaɗai ba ne, ko Kwankwaso da Obi da wannan, inda za a buga musu waƙan nan za su yi ta. Inda a ce kawai waƙar aka sako ta ba a sa sunan ɗan takara a kai ba, saboda kada su ga sun ɓata me ake cewa tsarin jam'iyyarsu, za su raira ta. Saboda wannan sai mun bata wutar abu ne da yake zuciyar duk wani ɗan Najeriya. Duk wani ɗan Najeriya yanzu abin da yake zuciyarsa, da masu bin can ɗin don su nemi kuɗi da waye, mutum ma da kansa za ka ji ya ce mu jira muke lokaci ya yi a zo a ba mu kuɗin kamfen, amma ba za mu yi bola ba. To kowa burinsa wannan jam'iyya a bata wuta, a tabbatar ta matsa ma har abada. In an bata wutan ma bayan zaɓen so ake baki ɗaya ta tafi duka ne. A ce nan gaban za a yi zaɓe dai a ce a jam'iyyar PDP da NNPP ko jam'iyyar PDP da wata dai haka su ne, amma APC an shafe ta. Wannan shi ne abin da
Ko za ka ɗan sake rera mana wani gutsire na ita wannan waƙar?
Ba ƙwarai da gaske. Ai ita wannan ai ba a gajiya da rera. Allah gyara min tafiyar, kai ne jigon tafiyar, mun ɗauko launin tafiyar, sabon launin tafiyar, aha, kai ne jigon tafiyar. Allah ke kai kusa nesa, bana Allah kawo nesa kusa, ka sanya ƙasar mu cikin nutsuwa, Allah ga amsar mu kusa ita tafiyar, sai an fidda uwa ƙasar nan sai an sake zama. APC sai mun ba ta wuta, mun kuma mun ma kai ta kusan nan ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa malam.
Haka, to amma duk da wannan ƙoƙari da kuke na gamsar da 'yan Najeriya cewa akwai lokaci yayi da za a kawar da jam'iyyar APC daga madafun iko, kuna la'akari da ƙarfin da wannan jam'iyya take da shi a sassa daban-daban na Najeriya, wanda tanadi kuka yi wurin ƙwace goruba a hannun APC?
Ai ita waccan APC suwaye suka yi ta ne? Allah ne yi ta, 'yan ƙasa ne suka yi ta. Sun taɓa tunanin za su karɓo mulki ne daga hannun Goodluck? Wace magana ce ba su faɗa ba? Ai mu mun san kawai duk abin da Allah ya ce ko bayinsa suka roƙa zai musu. Kuma yin tanadi shi yasa ai na gaya ma ai ga akwai kamar yadda ka faɗa akwai jigo na a tafiya wanda shi na saba bi. Kaga na yi kwana na dawo na bi Aminu Waziri Tambuwal, daga nan mun to Atiku Abubakar. Ai ganin cewar shi Atiku Abubakar ko tsarin PDP a yanzu shine tsari kaɗai da zai iya karawa ta ko'ina da APC. Kuma in mafiyanci ne suka shigo lungun nan za su zo su same mu a zaune. In suka biyo ta nan muna nan. In to shi yasa sai mu ga a'a, in suka ce an rarraba ƙuri'a can ta yi can, can ta yi can, gara kawai mu ɗau abin da zai yi guda ɗaya. Me abin da zai yi guda ɗaya? Ina tabbatar maka 'yan Najeriya suna cikin buƙatar kuɗi. Shi yasa kaga in ɗan takarar su ma ya zo za ga suna kula shi. Amma me zai baka mamaki, a kamfen ɗinsu na farko baka gani ba ne? Ai komai da sa'a ake fara shi, da sa'a suka fara. Na biyun ma baka gani ba, bulanda dai kala kala. To wani zancen shiri yadda za a karɓi mulki wannan mai sauƙi ne a gun Allah. Mun riga duk abin
Amma kafin mu je daga nan, Naziru Sarkin Waƙa, kuma a yaƙin neman zaɓen ku na farko a Maiduguri ai an zarge ku da cewa kun jefi kanku kuma kuka zo irin abin nan cewa mai saurin kuka ne aka taɓa shi.
A'a, ba jiban kanmu akai ba. Ai dalilin da yasa zan cewa ba jiban kanmu akai ba, yanzu idan ka zo za ga an mana shigen abin a Kaduna. Kuma yaƙin neman zaɓen Maiduguri ba sai mun gaya wa tunda ai gwamnan ɗan Maiduguri ne.
Sannan kuma yanayin inda ake jifan, in ka kalla inda ake jifan, ai mu ba a cikin taro ba ne ba. Inda a ce a titi ne wasu suka to da 'yan motocinsu da hotunan wancan abin nasu na APC suna ta tafiya. To inda a ce a cikin taron mu ne kaga an kacame, sai kai magana. Amma daga ganin inda aka yi jifan kuma aka faffasa mana motocin, ka san daidai ku ne wanda ba wai gu ba ne wanda za a ce za mu iya haɗawa mu ce a'a an yi hayaniya.
Amma kuma sarkin waƙa, a yaƙin neman zaɓen PDP a Borno an yi jifa. A yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a jihar Plateau an yi jifa. Shin wannan ba abin tsoro ba ne ba ma gaba ɗaya ga yaƙin neman zaɓen da harkokin siyasa a Najeriya kenan?
Yawwa, to ai mu jifan mu aka yi, saboda me? Su da aka yi jifa a garin su.
Amma su ma APC za su iya cewa an jefe su su ma.
Ba haka ba ne ba, ai su gwamnan su na can ɗin na APC, ya wani mara kunya ne isa shigo garin da kai ka san yadda Najeriya take ciki yanzu? Ka faɗi gaskiya ma ranka sai ya ɓaci in kai matsoraci ne. To yanzu a zai gwamnan da yake kai a ce an zo garinsa yana taron kamfen a ɓata masa taro. Kai ka san a junan mutanen ne dama kawai sun ga lissafi ne ba mai kyau ba.
To mu matsa gaba da wannan zargin da kake batun ita wannan waƙa ta APC sai kun ba ta wuta. Ka yi magana cewa ko da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi na Labour Party, ko da su ne ka miƙa ma wannan waƙa, za su yi amfani da ita. To me ya hana ka matsa wurin su, tunda kai kana magana akan cewa kana goyon bayan matashi ya shugabancin Najeriya?
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Hamza Al-Mustapha ai ba shekarun su ɗaya ba. Sannan kuma wanda mu muke gani a kaman ya fi zama matashi Hamza Al-Mustapha ne. Kuma matsalar da muke ciki ta tsaro ce. To inda wannan za mu ce ma za mu sai mu ce bari mu can. To amma me ana duba cewar yanzu siyasar ta zama dole akwai alamomin da za ka nuna wanda su suke nuna za ka kai. Malam, in gaya ma gaskiya, ranka ya daɗe, ai duka wanda yake ya sani ya sani cewar akwai wasu mutane da suke ganin irin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun shiga wani mataki da duk yadda su kuma za su motsa sai sun yi yadda suka yi suka doke su. To kaga ai ba za mu je mu ta haƙa rijiyar da ba a san lokacin da za ta kawo ruwa ba.
Wasu kuma suna ganin kamar ko wuraren shi Wazirin Adamawa waɗanda ya fi biya da kyau sosai in an masa waƙa.
Gaskiya ne, duk wanda ya san Wazirin Adamawa ya san yana da wannan abin ana faɗa ko da yaushe, kuɗi kuɗi, dala dala ana karɓa. Amma na rantsewa da Allah, su kansu kowa ya so in ce wanda ya sani ya sani, inda kuɗin muka bi, waɗanda suka gani a hoto sun gani, waɗanda suka sani sun sani. A wancan ɓarin na jam'iyyar APC, zaman da aka yi da mu akan mu bi wannan ɗan takarar nasu ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne ba. Sannan kuma yanzu radda na ce na yanke shawara ko muka yanke ni da abokaina na aiki mu bi Atiku Abubakar, wallahi bai sani ba, ba wanda ya sani. Kuma har zuwa yanzu wai a ce wai mu je mu tsaya mu ce masa ga kuɗi muna son kuɗi, wannan duk wanda ya gaya maka ƙarya yake yi. Sai dai a yanzu da aka sako mu cikin tsarin kamfen, wannan za a zo a tambaye ka, to ta ɓangaren ka na kamfen me za ka iya yi? So za ka ba da shawarwari. Amma ba wanda ya isa ya zo ya ce in dai da wanda aka ba kuɗin ya kawo min na biyan irin wa'annan. Ba za ka ce a'a dan ka zo kun gaisa an ce ma ga wannan ka ce ba ka so ba. Amma duk abin da za a ce ma gashi ka ce ba ka so, in ka karɓa dan abin da ka yi.
Naziru, ban abin da kace ba, menene kace ƙarshe?
Wanne?
Kace ba za a baka abu kace baka so.
Yauwa, ba za ka zo ku gaisa an kira an ce zo abin da kai an ji daɗi an gode ma, to gashi, sai ka ce baka so, ba zai yi ba, ba za ka yi wannan ba. In kai wannan su kansu za ka samu su shakku. So amma me abin da muke gaya wa mutane shine Wallahi tallahi duk abin da za mu yi wa Najeriya, in dai a matakin shugaban ƙasa ne, wallahi ba za mu kalli kuɗi ba, saboda yanzu mu
Amma wasu za su zo su ji, wasu za su zo su ji cewa wannan magana da kai ta ƙarshe ta faru da tsakaninka da Wazirin Adamawa?
Na ga wani abu?
Eh.
A shi ina ruwansa da ya kira ya ba mutum kuɗi? Kawai dai mutanensa masoya wanda suna nan a gefe, za ka ɗan ji mutum ya ce, "To, na ji daɗin abin da kai, ga wani tagomashi ne ma na jin daɗi."
Haka.
Amma ina
To amma kana maganar akai, to ko da yake akwai maganar da kake son ka ƙarasa.
Yawwa, amma ina tabbatar maka in dai wai maganar wai a ce wai za mu ɗan takara ne don kuɗi, to malam, ba irin wannan lissafin ake ba. Yawwa, ba irin wannan ba. Kowa ya duk wanda ake takara ya san gidan Wazirin Adamawa, ya san yadda yake da cike da 'yan siyasa. To in ka zo ka ce za ka yi ta bi ma ka ɗora sawunka a baka kuɗi, wannan hira ce. Ka fahimce ni?
To ina ga sai mu matsa zuwa jihar ka ta Kano.
Yawwa.
A matakin ƙasa dai ana ganin ka tare da Wazirin Adamawa da ke yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa. Sai dai kuma a gida Kano ana ganin hotunan ka da ɗan takarar gwamna na APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shin kamar za a sare kenan Naziru Sarkin Waƙa zai yi shinkafa da wake a zaɓen 2023?
Yawwa, to a jihar Kano gaskiyar magana 'yan takarar da ake da su guda biyu. Na ɗaya, ni duk wanda ya san ni zai ce ma Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Har gobe a siyasa in dai ba Dr. Rabiu Musa ne ya canja ba, mu 'yan Kwankwasiya ne. In dai ba canja halin sai ba. To amma a matakin zaɓen gwamna yanzu shekarunmu ya kai na mu duba abin da muke ganin ya kamata. Yanzu ina da kyakkyawan ina da shekarun da ya kai in bincika in ga me ya kamata in yi. Duk wanda na zo na tambaya Gawuna zai ce maka mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda baya rigima da kowa, mutum ne mai kaza. To ita kuma har ga Allah ina gaya ma wannan siyasar Kwankwasiya a wannan karan a jihar Kano ni ban san inda ta ba. Duk inda zan leƙa in taro ta na leƙa ban ganta ba. Kuma yanzu shekaru na da girma da kuma irin mutanen da suke ƙarƙashina ya kamata in musu adalci su ma. Ya wuce na cewar in tafi a makance. Na ɗau lokaci duk inda za mu taɓa nan mu taɓa nan ba a neme mu ba, ba kuma a ce ga abin da ya kamata a yi wa Kano ba, ga abin da ake so a ba.
To amma Naziru, ka ce ba a neme ku ba, ai a wuraren Atiku Abubakar kai ma ka ce ba neman ku aka yi ba, ku ne kuka je ku ba da gudunmawa.
Wannan ba
Me hana ku a Kano a NNPP din ku ba da gudunmawa?
Yawwa, yanzu ɗazu da ka ji na ce maka a matakin shugaban ƙasa irin siyasar da nake bugawa daban. In ka ji na ce maka ɗazu a matakin jiha jiha da wani ɗan majalisa da waye irin siyasar da nake bugawa daban. Wacce na fi bai da hankali a kanta shine ta shugaban ƙasa.
Abinda wasu suke magana shine kana jam'iyyar PDP a mataki na ƙasa, a Kano kana yin APC. Shine wasu suke ganin anya ko waɗannan jam'iyyu guda biyu za su yarda da kai ma tukuna, ba za ka sanya musu fargaba ba?
To ya mutum waye zai zo ya ce min a cikin 'yan jam'iyyar duka ina yin APC? Waye? Kawai ina ma magana ne akan sahihanci na ɗan takarar APC, amma ban ce maka ni ɗan APC ba ne. Na yi waƙa, ka saurari waƙar, yau ba za a saki bidiyon ta na ga. To ka saurara sahihancinsa na gaya maka. Ƙwarai da gaske.
Mana waƙa mana, ai nan ma masu bin mu suna son su ji wace waƙa kai.
Ok, to a waƙar za ka dana. Maganar cancanta sai na ga mai zagin cancanta ya ruwa, mai neman ƙauna na gane amma bai tsira ba. Shi dai alkhairi kullum mai bi ne bai baya ba. Inda mulki ne Allah ne ke yi ba wani ba. Da ya ce Gawuna ne, Gawuna ne ta ƙare ai kuma.
Abin da hakan ke nufin cewa kenan, idan da yau za a je zaɓe, Naziru Sarkin Waƙa a jihar Kano zai zaɓi APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Eh, wannan kai ka aji ka rufe wannan littafin. Wannan daga nan ne zuwa zaɓe abin da muka gani na bincikenmu abin da ya ba mu.
Kawo yanzu a wannan lokacin, kamar 'yan siyasa nawa kai ma waƙa ko 'yan takara nawa kai ma waƙa?
Ina ga na yi wa ita wannan Sai Mun Ba Ta Wuta. A in ka baro baya lokacin neman yaƙin da ake kafin a je primary election, mun yi wa Waziri Tambuwal waƙa ta haɗaka wacce banda shi kuma mun ɗan je yi abubuwa. Wannan waƙa dai kai kake magana. Sai kuma ita wannan Sai Mun Ba Ta Wuta. Yawwa. Sai wanda na yi waƙa kusa-kusan nan shine na Jigawa, wannan
Mustapha kenan ko?
Mustapha Sule Lamido. To ina ga kusan guda uku na. Ok, akwai wata yanzu da an yi ta amma ba a kai ga ma fitar da ita ba. Ko wani ɗan majalisa, wani sanata ana ce mashi Audu Kwari. To ina kusan wayannan huɗun kaɗai zan iya tunawa. Kuma zai wahala in ba bai wuce a ƙara guda ɗaya ko biyu ba an kammala waƙar siyasa a wannan kakar.
Wasu sun fara tunanin su ce a sarkin waƙa ya shiga harkar waƙa ta siyasa ga dangadan kenan maimakon waƙar sarakuna.
Gaskiya ba wai na shiga harkar waƙar siyasa ba ne ba, kuma na shiga harkar waƙa kawai da akwai abin da muke dubawa wanda yake kama yanayi. Da akwai lokacin da zaka ga kawai an kawo muku abin da kawai in kun yi shiru ku kanku kun san za a cutu.
Sai dai kuma a yayin da ka shiga wannan tafiya ta Atiku Abubakar, ana ganin wannan tafiya ta Wazirin Adamawa akwai shakku saboda rikicin cikin gida da yake fuskanta. Shin kana da wani ƙwarin gwiwa duk da wannan rikicin cikin gida wannan zaɓin da kai zai kai ga gaci?
Wane rikicin cikin gida? Rikici na junansu manya ake magana. In ka ɗauko waccan shekarun ina baka bayani. Wace munuba ce babu akan Buhari kai ya ci shugabanci ya ci.
A baya-bayan nan wani irin labari ne na bogi ko na ƙanzon kurege da kake ganin an yaɗa a game da kai wanda ya zo gare ka kuma ya baka mamaki?
Labarin da ya ban mamaki shine kamar abin da mun tattauna da shi. Ina kallo kwanaki, duk da dai ban kai ga kula abin ba. Da akwai wani magana irin da ake yaɗawa wai an bani miliyan 25 a ɓangaren Atiku ne na shugabancin ƙasa mu raba wa mutane. Shi wanda aka je da shi an bashi 50,000. To wannan abin ya ɗan bani mamaki ƙwarai da gaske, duba da yadda na ga wasu har suna ɗaukan abin kaman gaske. To ta ina ne wa ɗan siyasa ne zai ɗau miliyan 25 ya baka ya ce ka raba wa mutane? In ya baka kawai to kenan taka ce. Wannan ƙarya ne, labari ne, hira ce, ba haka aka yi ba, ba kuma haka ba ne magana.
Mun ɗauki lokaci muna tattaunawa sosai, kuma ina ga a wannan gaba za mu yi maka godiya, Haji Naziru M. Ahmed Sarkin Waƙa, da ka samu lokaci ka tattauna da DW Hausa.
To na gode ƙwarai da gaske, na gode, na gode, ina muku kuma fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya sa ku fi haka, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana gyara ƙasarmu Najeriya baki ɗaya.
Na san cewa da yawan ku sun gano abin da na gano, sun gano dalilin da yasa na kyautata zato ga Sarkin Waƙa a cikin wannan hirar. Shi ne abin da ya ambata na cewa idan a matakin shugaban ƙasa ne shi ba zai duba kuɗi ba. Kaga kenan yana so ya nuna maka shi a matsayinsa na mawaƙi na siyasa yana yin waƙa ne asali domin ya samu kuɗi, amma a matakin shugaban ƙasa ba zai wannan ba. Wanda hakan ke baka hasken cewa matsalar da Najeriya ta faɗa yake ƙoƙarin shi ma ya ba da tasa gudunmawar domin a tsamar da ita. A iya nazarin Naziru Sarkin Waƙa, ba wanda ya cancanci a tallata shi a wannan karan irin Alhaji Atiku Abubakar, saboda ya kawo hujjojinsa cewar Alhaji Atiku Abubakar shi yake da gogewar da idan mutane suna ji da wani jan wuya ko wani abu makamancin haka za su tara haka ne. Duk wata kurɗa-kurɗa da za a yi a siyasa, Alhaji Atiku Abubakar ya san hanyar da za a bi a magance Waɗannan matsaloli. Wannan kuma shine abin da muka faɗa muku a baya. Kuma wannan dalilin ne sa mu ma muke kwaɗaitar da mutane da su zaɓi Turakin Adamawa saboda rinjayen alkhairansa. Idan muka duba abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan na nuna wa al'ummar arewacin Najeriya san kai. Malamai suna ta aikawa da saƙo game da kuɗaɗen da bankin ciyar da Najeriya gaba ya ba da. An tafiyar da kaso mafi tsoka ga kudancin Najeriya. Abin mamaki, cikin 100 kaso 47 gaba ɗaya an tafiyar da shi ne a jihar Lagos. Gaba ɗaya jihohin arewacin Najeriya, wanda ya haɗa da Kano, ya haɗa da Kaduna, ya haɗa da sauran manyan jihohi na arewa, kaso 11. Wannan kaɗan ne daga cikin son kai wanda ake nuna al'ummar arewacin Najeriya. To duk waɗannan dalilan sun isa su sa mai waƙa ya yi waƙa da manufa, ya cire magana son kuɗi, malami mai faɗakarwa ya faɗakar da manufa, kada ya sa kwaɗayi. Duk wanda zai magana akan azabuwa ne, ya zama manufa ce ya sa a gaba, manufa ga rasu mai kyau, ba abin da zai samu ba. Wannan kuma shine abin da muka yi ta haska muku a baya. Kaɗan daga abin da yake nuna kyawun manufar Naziru Sarkin Waƙa, cewarsa gidan Atiku cike yake da 'yan siyasa, idan kuɗi zai duba ba nan zai je ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.